Farko an jiyo tsohon shugaban jamhuriyar Nijar Isufu Muhammadu ya yi magana tun bayan hamɓarar da gwamnatin shugaba Mohamed Bazoum. Tsohon shugaba Isufu Muhammadu ya magantu inda yake cewa ina nema ga sojoji da su gaggauta sakin Mohamed Bazoum kuma su gaggauta bashi kujerar mulkin shi, sannan su koma barikokinsu, in ji Mohamed Yusufu. Wannan dai shine furuci na farko da Yusufu ya yi tun bayan kifar da gwamnatin PNDS Tarayya na tsawon sati 3 a jamhuriyar Nijar. Muhammad Yusufu, wanda ake zargi da sa hannu a kifar da gwamnatin Mohamed Bazoum, wannan kalamai nashi ya janyo cece-kuce inda mutane da dama ke ta shiga ruɗani dangane da zargin da ake yi wa Isufu Muhammadu na cewar yana da hannu a cikin kifar da gwamnatin Mohamed Bazoum. Sai gashi a karon farko an jiyo shi yana maganganu, inda a cikin maganganun nasa yake cewa yana umartar sojoji da su gaggauta sakin Mohamed Bazoum, sannan su koma barikokinsu, su kuma mai da shi akan kujerar mulkin shi, in ji Isufu Muhammadu. Tuni dai ƙasashe irin su Najeriya da Ghana da Ivory Coast suka goyi baya kan maganar Isufu Muhammadu na cewar sojojin juyin mulki a jamhuriyar Nijar da su gaggauta sakin shugaba Mohamed Bazoum cikin ƙoshin lafiya, sannan su mayar mai da kujerar shi ta jamhuriyar Nijar. Tuni dai ƙasar Jamus da Faransa da Amerika suka yi na'am da wannan mataki, inda suka roƙi 'yan uwa 'yan ECOWAS da su gaggauta shiga cikin wannan lamari tare da tabbatar da an ceto Mohamed Bazoum cikin ƙoshin lafiya tare da mayar mai kujerar shi kan karagar mulkin shi. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku, ko ya kuke kallon wannan kalamai na tsohon shugaban ƙasar, ko za su yi tasiri su saka sojoji su mayar da mulki ga Mohamed Bazoum ɗin, ko kuma kuna gani wannan kalamai ba lallai ne su yi tasiri a kunnuwan waɗannan sojoji da suka hamɓarar da gwamnatin Bazoum suka kuma naɗa kansu a matsayin shugabanni.